Wannan sai ka haɗo lasifika, sai an samu abin makalawar ya ɗan lalace ne.
In an gyara ba.
A sai wannan ne baya zama, sai an makala shi a haka, ya lalace ne. To wataƙila idan zauna shi ma hakan sai an dabara. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 29 ga watan Zulhijja, shikenan ba mamaki shekarar ta tafi daga yau. Shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, silsilatu Mufsidatul Qulub. Sannan najin za mu tashi yau an gane mummunar ɗabi'a da take lalata zuciya ta bakwai. Haka ne ko? Muna cikin ta ma shine alkiburu, girman kai. Yau za mu tashi ta'riful kibri, haka ne? Ta'riful kibri, mummunar ɗabi'a da take lalata zuciya, ita ce alkiburu, girman kai. Malam ya ce me ma'anar girman kai lugatan a yaren Larabci? Tunda yare ne na Larabci kalmar kiburu. Sannan kuma ya zo ya gaya ma me shari'a take nufi in an ce kiburu. Akwai bambanci tsakanin kalmar Larabci wani sa'in da ainihin na shari'a, wani sa'in kuma sai kaga da alaka. Duk inda shari'a ta ɗauka ta bashi ma'ana, sai kaga da alaka da yaran Larabci, wani sa'in ba su da alaka. A ringa kiyayewa, kuma haƙa'iƙar shari'a ake ɗauka. An gane, a shar'ance duk abin da ka ji a shar'ance shi ake ɗauka, sai a bar na Larabcin. Ana gaya mana Larabcin ne saboda za ka yi karo da shi, tunda kalma ce ta Larabci. A wani gurin in an yi magana kalmar, to ba ana nufin ma'anarta ta shari'a ba ce. Ina fatan an gane. Amma kuma ba a yadda a rinka ɗaukar ma'anar Larabcin kawai a ce za a fassara mutane a yi amfani da shi, a ba a kyala haƙa'iƙun shari'a. Kullum ma'anonin shari'a ake ɗauka akan kalmomi na addini. Dan Allah ana ganewa, su ake cewa haƙa'iƙu shari'iyya. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. Qala Ibn Farisin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suka yi littattafai akan ainihin ma'anar kalmomin Larabci. Yace Ibn Farisin ya ce al-kibru, kaga kalmar kibru al'azamatun, girma ake nufi, jin girma ko girma din. Wa kazalika al-kibriya, haka na kibriya ma, da al-kibri da kibriya duk ma'anarsu ɗaya, al'azamatu, girma, girma. Yuqalu, ana cewa warithul majada, ai sun gaji ɗaukaka, kabiran an kabirin, an gane, babba bayan babba, ai kabiran an kabirin, an gane, babba bayan babba, fi sharaf wal izzi, wajen ɗaukaka da daraja. Ai mutanen nan sun gaji ɗaukaka, an gane, girma bayan girma, haka suke. To ka ganin a yaren Larabci kenan. Saboda haka na ga ce alkabiru ko alkibru ana nufin babban mutum mai kima, mai daraja a cikin al'umma. Wa zakar Ibn Manzurin, Ibn Manzurin ya ambata a cikin littafinsa kenan, Lisanul Arab ake ce mar. Shi ma littafi ne da muke komawa wajensa wajen fahimtar ma'anar kalmomin Larabci. Ina jin sifili 15 ne, Lisanul Arabi na Ibn Manzurin. Ya ce annal kibra, kaga kalmar kibru bil ƙasar kenan, kakka ce alkabaru, kakka ce alkuburu, wato kafin kai makisra. Kaga alkibru wal kibriya'u ala azamatu wat tajabburu, ma'anarsa kenan ɗaukaka. An gane ko? Eh, ɗaukaka da girma, ɗaukaka da jin kai. In ka ce wa qad takabbara, zaka iya faɗa. An gane, wasta kabara, wata kabara, zaka iya faɗar haka. Ka ce takabbara, wato ya ɗaukaka kenan. Wasta kabara wa kabara, duk ma'anarsu da ya ɗaukaka, wata kabara. Ƙila waɗansu suka ce za a ce in an ce takabbara to an ɗauko shi ne minal kibri. Idan an ce takabara kuma, in an ce takabbara daga girman kai ne, in an ce takabara shi kuma minas sinni ne, shi kuma na ɓangaren shekaru ne, a ce ai wani babban mutum ne, wato ma'ana ya yi shekaru. An gane, wa takabburu wal istikbaru, waɗannan kalmomi guda biyu da ana nufin at-ta'azzumu, ɗaukaka. Duk ma'anarsu da yaran Larabci, da at-takabburu da al-istikbaru, at-ta'azzumu ake nufi, ɗaukaka. Wannan da yaran Larabci ya fassara ma. Shar'an, a ma'anar shari'a, A shar'ance arrafahu nabiyyu, kaga da annabi ya yi mata tarifi, to kago tarifin annabi za ɗauka idan shari'a ce, da abin da annabi ya faɗa da abin da Allah ya faɗa da abin da ne su ake cewa shari'a. To annabi an tambaye shi me ya ma'anar girman kai, ya fassara mana fassara, sai yanzu za ɗauka. Fa ana Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
Kunna hasken.
Yace shar'an, ma'ana girman kai a shari'a, arrafahu nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya arrafa shi, ya mata tarifi, ya sanar da mu ma'anarsa ake nufi a shar'ance. Fa ana Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, annabi ya ce la yadkhulul jannata, aji da kyau, man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibrin, duk wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. La ilaha illallah. Jama'a, ƙwayar zarra, ƙwayar zarra, wasu sun ce shine irin abun nan wanda sai an sa irin madubin nan mai ƙara ƙarfin gani, za a gan shi irin 'ya'yan rana, ai ana gane 'ya'yan rana, za a rinka shigowa cikin ƙofa, ka rinka ganin wani abu, mu rinka haka za mu kama shi ba zai kamu ba, ko sai an sa irin tabaran nan mai ƙara ƙarfin gani sannan za a ga abun. To shi ake to gwargwadon wannan, idan da girman kai a zuciyar mutum ba zai shiga aljanna ba. Kaga baka da an ce fi qalbihi ba, to dama kaga yana ga cikin me mufsidatul qulubi. Ai dole muna nuna ma miyagun halaye ne ko munanan ɗabi'o'i ne wanda suke cikin zuci. An kiyaye da kyau ko? Fi qalbihi, Allah ka tsare mu da girman ka. Allah dan rahama ka tsare mu da girman kai duk kankantar sa ya Allah. Kun ji misqala zarra ba zai shiga aljanna ba. To da ya faɗi wannan kalma, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqal zarratin min kibrin, ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya annabin Allah, innar rajula, akan samu mutum, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, yana son tufafinsa ya zama mai kyau, wa na'aluhu hasanatan, yana son takalminsa ya zama mai kyau ya tsatse. Ai al'adar mutane akwai wani wanda za ga shi bai damu da ya kwalliya ba, bai damu ya sa kaya masu kyau ba. Akwai kuma wanda shi haka ɗabi'arsa take, an gane, duk inda za gani ya ga gan shi fes da shi malam, kwakwas kwakwas da shi, kayansa masu kyau, hularsa mai kyau, macin. To shin wannan girman kai ne? Shi sai ya fahimci hakan shine girman kai. Ya Rasulullahi, akan samu mutum ya zama yana son tufafinsa ya zama mai kyau, ana ganewa da kyau ko? Takalminsa mai kyau, kai hularsa ma mai kyau, komai nasa ma mai kyau. Ya Rasulullahi, wannan shine girman kai? Kala, sai annabi ya saita tunanin, sai ya ce a'a, inna Allaha jamilun, ai Allah ma mai kyau ne. In ka yi wannan ainihin ka fito fesu da kai, ka zama kyakkyawa da kai mai kyau, malam babu laifi, domin Ubangiji ma kyakkyawa ne, kuma yuhibbul jamala, Allah yana son kyau. Kada haka malam dan ka sa kaya masu kyau na halali dai shine ka'ida, ba na haramun ba. Dan Allah ana ganewa, hularka mai kyau, kayi shiga mai kyau, macin da macin, malam abun da Allah yana son haka ma. Ana son a ga duk mumini mai tsafta ne kenan, duk mumini dan gaye ne. Tunda ɗabi'a ce Allah yana son, an ce jamilun Allah kuma yuhibbul jamala, yana son kyau. An gane, saboda haka ka rinka fitowa fes da kai. A ga hatta gugan nan, a wannan yanzu ba za mu guga ba shi. Fito dukun dukun kullum, wannan ba kana ba ne. Ina fata an gane, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Allah yana son kyau, Allah mai kyau ne, yana son kyau. Abinda ake nufi alkibir, girman kai, kaga ya saita tunanin wannan bawan Allah, yanzu ya saita tunanin mu ma. In wani yana ɗaukar hakan shine girman kai, ba girman kai ba ne. Girman kai baɗar alhaƙi, kin gaskiya, musunta gaskiya, a faɗi gaskiya sai ka ƙi ɗaukar ta saboda wanda ya faɗe ta kana ganin ka rena shi. An gane da kyau ko? Ita wannan shine girman kai, ɓangare na ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, wa gamadun nasi, da rena mutane, da wulaƙantar da mutane, kalli mutane kawazar. An gane, ka zo za ka shirya ma ga mutane ma saboda me? Saboda ba wasu masu kuɗi ba ne, ba manyan mutane ba ne, ko kallon su ba zai balantana daga musu hannu ya musu sallama ba.
Salamu alaikum ba zai musu ba, kawai kallin su ya sheke ya watsar, saboda ba su isa ma ya kula su. An gane, shine gamadin nasu, wulakantar da mutane, rena mutane. In ka ji a zuciyarka kana da rena mutane, an gane, wannan kana da girman kai kenan. In ka ji mutum a zuciyarsa duk mutumin da bai isa ba ƙasa da shi, in ya faɗi gaskiya ba zai ɗauka ba, tare kuma da ya san gaskiya ce, amma saboda waye ya faɗe ta, an gane, in ya yarda shi ya faɗa, ai shi sai ya zama ƙasƙantacce, ai shi ya wulaƙantu, har da zai yadda wane ya faɗi magana ya faɗa, ya yadda da ita. Wannan in ka ji ga mutum kaga kana da haka, kana da wannan ɗabi'ar, ka sani kai mai girman kai ne. An gane, in baka tubar wa Allah ka daina ba, mutum ba zai shiga aljanna ba. Wa iyyazu billahi. Fa'arrafa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-kibra, annabi ya sanar da mu me na girman kai, bi shiqqaini hammaini, da ɓangare guda biyu, ba ɓangare ɗaya ba ne. Lalle sai an samu mutum yana da abubuwan nan guda biyu shine girman kai. An gane, kin gaskiya, kin ɗaukar gaskiya, musunta gaskiya da rena mutane. Kaga ɓangare na farko musunta gaskiya, kin ɗaukar gaskiya. Bangare na biyu rena mutane. Al'awwal ya ce shiqqu na farko, ɓangare na farko, batarul haqqi, yani yana nufi juhudul haqqi, kaji ba, musunta gaskiya, ma'al istihanati bihi, tare da rena ta. An faɗi gaskiya kawai ka rena, ka ki ɗauka malam. Wal istilaya an qabulihi, da jin kai gabarin ɗaukar ta. Kai ka wannan ya isa, wannan ya faɗi gaskiya wannan ɗauka ya isa. Reni ne kenan, reni ake kiran irin wannan. Ya isa saboda ka rena, ya isa wannan ɗau gaskiya. Innana najidu kasiran minan nasi, malam ya ce muna samun mutane da yawa, idza arada alaihim man dunahum, wanda yake kasa da su kenan. Nan kalmohim ya saba wa ra'ayinsu, aw lima kanu qarraruhu, ko ya saba wa abin da suka tabbatar da shi su, aw amalu bihi, su ne a shekaru sai su ki ɗauka, wa ankaruhu, sai su inkare shi, wastasgharuhu, sai su rena shi, a ce ai ƙarami ne shi. Wannan ma ana samun kaga uba ma ya rena ɗansa, alhali ɗan nan nasa gaskiya bai faɗa mara. Kai da kake yaro, yaushe ka taso? Kaga jana wai yaushe ka taso, yaushe ka fara karatun? Kaje ba shi ko bai taɓa makaratun ba.
Kuma ka ce ko yi mana shiru.
Yi mana shiru. Kaga wannan kalolin girman kai ne. Kuma in kai tsaye kai nazari saboda wai ƙarami ne, shekaru ne. Wannan sai ga baban mutum ne ma, an gane, ɗansa kuma wallahi abin da yake waɗannan gaskiya ne. Ai gaje na wallahi mana shiru, yau ka taso? Ka gane, yi magyara tun kafin a haife ka muke yi. Kai ka ji wai tun kafin a ka gare ni ne ina yaro. Da Allah ana ganewa. Wastasagharu sahibahu, idan suka rena wa mai faɗin wannan magana saboda ƙaramin yaro ne, wa asarru, sai su kabe ala mukhalafatihi, akan saba masa. Wa rubbama kanat maslahatuhum al-khassa, zai iya yiwa kuma hatta maslahar su ta karan kansu ce kawai, fi janibil haqi, sai kaga kawai tana jayayya da janibin wannan gaskiyar ne. Wannan maslahar da suke aikatawa sai kaga tana rigima ne da gaskiya. La fi janibil batil allazi asarru alaihi. An gane da kyau ko? Sai kaga kawai wata maslaha ce da suke rigima da ita, ina fatan an gane. Kuma wannan maslahar da sai ake rigima da ita akan gaskiya ne, an gane, ba akan sai su kafe akan ɓanna, tare da cewa maslahar da ake so a gaya musu ɗin nan ta gaskiya ce, amma ya su kafe akan ɓanna. Ya ce so tari ana samun mutane irin wannan, su suka fi yawa yanzu ma. Sai a rena mutum saboda shekaru, ko a rena yi saboda a'a wanda ya faɗi maganar sama da kai, sama da shi yake a daraja, ɗaukakar daraja, yana da kuɗi ko kuma a maɗaukaki ne. Hadha sunfu minan nasi, malai ce kaga waɗannan mutane, wannan ɓangare daga cikin mutane, mawjudin bi kasaratin, suna nan da yawa cikin al'umma. Yace hasatan fil mujtami'ati sagira, kai ballantana ma a cikin ɗan ƙaramin society, suna nan a cikin ƙananan society ma. Fil usra, ana samun su a family. An gane, ka ga kanin babanka, uwan babanka, an gaya maka gaskiya, kai saboda ƙarami ne sai ka ki ɗauka, wanka sai ka gaya maka gaskiya sai ya ki ɗauka. Wa fil madarasa, kai ana samu ma a makaranta, ai makaranta ɗan ƙaramin society ne. Wa fil amali, kai wajen aiki ma ana samu. Kai wa bainaz zumalai, a tsakanin abokai ma ana samu. Kaga aboki ka gaya maka gaskiya amma ya ki ɗauka saboda kawai yare yana ka. Innal mahzura alladhi yahsha wa hadha almutakabbiru, kaga abun tsoron nan da mai girman kai yake gudu, Idza huwa qabila al-haqa, idan ya karɓi gaskiya, as-sadira min ghairihi, idan ya karɓi gaskiya da ta zo daga waninsa, an yanana lamaja da ghairuhu, shine kawai abin da yake tsoro, kada waninsa ya samu ɗaukaka. Ai shine dalili. Wayan ya karɓi gaskiya, shi mai girman kan nan, ka san abin da yake tsoron jimalan a nan wajen, yayin da ya karɓi gaskiyan nan, ai kada wanda ya faɗi gaskiya ya zama maɗaukaki. Wanda ya faɗi gaskiyan nan da zarar ya ɗauka, to ai kuma za a rinƙa maka kallon maɗaukaki shi wancan. Saboda me? Saboda yana da gaskiya a tattare da shi, ko kuma yana da ilimi, shi bai sani ba, ya gaya maka gaskiya. Da za in ko ya ki ɗauka fa, kaga ai sai a rinka ganin wannan mutumin ba shi da ɗaukaka, ba shi da daraja. Kai ne dai mai ɗaukaka ɗin, kai ne mai daraja, tunda har ka fi shi sani, ka fi shi karatu. Shi ne fa kawai dalili. Malam ya ce fa ya kabura, ai yana ganin ai wannan mutumin wai sai ya samu ɗaukaka inda nasin a wajen mutane. Wayu nazi'ahul makanata, ai wai nan yana jiya da shi akan wannan darajar allati ya talubu hali nafsihi, wacce yake nema wa kansa ita, li'annahu ya hasha, domin yana tsoron an ya kuna tabi'an li ghairihi. Shine abin da ya fi damun mutane, ai zai zama yana mai biyayya ga waninsa. Ai duk wanda ya karɓi gaskiya, to ai kaga ya bi wannan wanda ya faɗi gaskiyar ne, ko ba haka ba ne? To ba abin da yake tsoro kenan, mutane kasa kallar ya ce ah, yau wani shi ma ya zama kenan mai biyayya ga wani, domin kaga ya ɗau ra'ayinsa ko ya ɗau maganarsa. An gane in mas'ala ce ta ilimi irin wannan ta addini da shauransu, ashe kaga wani jahili ne, kaga wani ashe ya fi shi ilimi, ko shine fa dalili. Allah ya tsare. Yace walau aqala hadha almutakabbiru, da wannan mai girman kai, da wannan mai girman kai zai nazari, zai hankalta, wata basara, da zai gane, la'alima, da ya san anna makanatahu, wannan ɗaukakar tasa, wa manzilatahu, wannan darajar tasa, hiya fi ittiba'il haqi, ai a wajen bin gaskiya ne. Ba ka da ɗaukaka, ba ka da daraja idan baka bi gaskiya ba. Inda yayi nazari, wannan ɗaukakar tasa ai da ya bi gaskiya ne, a nan ɗaukaka take. La fit tamadi bil batili, ba a zarcewa wajen bin ɓanna ba ne, babu ɗaukaka a nan wajen. Inda fa Allah ya ɗiga ma hankali, ashe kaga ashe rashin nazari ne, rashin hankali ne, har mutum ya ringa ganin yau idan ya yadda ya bi maganar wani, ayya wani ya ɗaukaku, shi kuma ya ƙasƙantu. Inda ya yi nazari, ɗaukakar mutum, ɗaukakar ka da ƙimar ka tana cikin bin gaskiya ne, ba wai bin maganar wannan mutumin ba ne. Kana ɗaukar gaskiya, to a nan Allah zai ɗaga ka, a nan za ka samu ɗaukaka da daraja. Amma duk mutumin da ya bi ɓarna ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta. Inda zai nazari, shine abin da malai ya faɗa. Domin kataba Umar bin al-Khattabi, sai da Umar dan Khattab ya rubuta takarda ila Abi Musa al-Ash'ari, zuwa Abi Musa al-Ash'ari, ya taba Nana shi gabna, ina jin ko a Yaman ne, sai ya rubuta mata takarda, ya ce la yamna annaka qada'un, kada wani alƙalanci da ka taba yi ya hana ka, shine qadaitahu. La yamna annaka qada'un qadaitahu, kada wani alƙalanci da ka taba yi ya hana ka, bil amsin da ka yi shi a jiya, wa raja'ata fihi nafsaka, daga baya da ka je gida ka zauna ka bibiyi wannan alƙalancin da ka yi. Ai duk alƙalai suna da haka, duk mai hankali yana da haka. Idan kai alƙalanci, ƙara komawa ka bibiyi alƙalancin ka a karan kanka, shin ka yi daidai ko bai daidai ba? Fahadaita fihi lirushidika, da ka koma gida a jiya ka yi alƙalancin, yau da safe da ka koma kana muraji'ar wannan hukunci da ka yi, malam sai ka waye, sai ka gane, sai ka gano daidanka, abin da kai aje kuskure ne. Ya ce to kada wannan alƙalancin ya hana ka. Ga labarin can ya zama mutada, ina labarin an turaji alhaqa, dan Allah an gane ko? An turaji alhaqa shine labarin can. La yamna annaka qada'un qadaytahu bil amsi wa raja'ta fihi nafsaka fa hadaita fihi lirushidika. Dinnan yana cikin jimla ibtida'iyya kenan. Dan Allah ana ganewa? Kada wani alƙalanci da kai ajiya, daga baya ka koma gida kai tunani, sai ka gano gaskiya, sai ka gano daidai, kada wannan ainihin abun ya hana ka an turaji alhaka, ka koma wa gaskiyar nan. Yanzu ka gano hukuncin da kai jiya ba daidai ba ne, an gane? To wannan yanzu da ka gano shine daidai ko? Koma masa gobe in ka zo sa a kirawo waɗannan mutanen, a dawo kotu, ka ce a dawo, jiya alƙalancin da ne ba daidai ba ne, dawo kan gaskiya. Haka ba sai da Umar ya faɗa, shine abin da ake gaya mai, shine gaskiya, shine imani, shine ɗaukaka, shine daraja.
Ka faɗa a gaban jama'a, ce jama'a, alƙalanci da ne je kuskure ne, na yau shine daidai. Domin fa innal haqqa qadimun, domin ita gaskiya da daddiya ce dama. Wala badil fa wa muraja'atul haqqi kuma kaga komawa gaskiya ka ƙyale hayrun shi yafi alheri min tamadi daga zarcewa fil batil a cikin banna, wanda dukkan mai girman kai ba zai iya yi ba. Duk wanda kaga ya dawo gaskiya bayan ya gano ta, to mai tsoron Allah ne, bai da girman kai malam. Kuma wannan sai ka yi rigima da shaidan, sai ka yi rigima da zuciyarka. An gane, yayin da ka gano gaskiya ka dawo, sai ka ce kash jama'a, na yi kuskure, ban daidai ba, abin da ne ɗan nan kwanaki ban daidai ba, ina fata an gane, na yi kuskure. Sai mai tsoron Allah ne yake yi. Ko wata yarinya sanan na koyar da mata da na taɓa zane ta, ashe kuskure ne wajen zane ta mala. Zan shiga kawai sai ta ƙoƙarin shigowa, sai na gaba tarbiyya ai tana neman ture ni ko, sai na ce ba ki koma ba, na fata an gane. Shikenan sai ta juya sai ta koma. Ina shigowa sai ta shigo, sai na ga wannan rashin tarbiyyar da ta yi min ni ban ji daɗi ba. Kawai a shaga wata yarinya, ashe ita ba ita ɗin ce ba. Ina fatan an gane, sai na ga wata yarinya kuma kamar su ɗaya, wallahi kamar su ɗaya malam. Sai na taso ta tana zo ne, na ce zo, sai na ce a mata bulala uku, aka mata bulala uku, ashe ba ita bace. Ana nan ana nan bayan watanni ma fa kawai na shiga wani ajin sai na ga wata yarinya, sai na kamar su ɗaya, ta ma yar ajin ce. Sai na ce ke ce kwanaki ɗin nan da dadewa muka kaza da kaza da ita ce? Eh, ita ce. Ka gani ba ita na zane ba kuma. Sai na koma ajin can na kirawo yarinyar nan a gaban jama'a, na ce ke ce wacce na zane kwanaki? Ta ce eh. Na ce kin ga baki da laifi, ashe ba ke bace, ki yi haƙuri ki yafe mu, ki yi haƙuri ki yafe mu, ki yi haƙuri ki yafe mu. Kina ta ce ta yafe mu. Ashe ka san yara, sai ya daga babanta ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, babanta ya ji daɗi. Amma ita nan tana nufin a zo a ɗaukar mata haƙƙi, ashe ba ta yafe ba. Ya ban zare ta ba, abin ya shige. Ai ba a yi, ai ba a yi. Ai duk lokacin da ɗanka ya ma laifi a take ana aka ce kai mal hukunci, idan ka bari aka jima kar ka yi. Shi ma malaman tarbiyya sun ce ba a yi. Duk da zan ɗanka ka ce sai ka zane shi, sai aka wayi gari ba kai ba, kar ka yi. Ina fatan ka gane, ka share ka rabu da shi, amma kada ya zama intiƙami. Bayan ya share an kwanaki ka ce lalle kana nan, har ma ka je yana bacci ka ɗau bulala kai ta tafkasa, yana tashi zai doki hancinka ɗan nan naka. Allah akwai ɗan da yawan ubansa haka. Bayan ya yi man laifi ya ce wai lallai ya wajen kwana uku yana bacci ya je ya ɗaye shi da gora ya rinka tafkasa. Yaron nan yana tashi kuwa ya doki uban ya sumar da uban. Kuskure ne, ba a yi. Dan Allah ana ganewa, ba a yi, ku kiyaye da kyau. Dan haka shi kuma abin sai ya ji daɗi, shine nan sai ya mata wa'azi, ya ce inda ba shi da tsoron Allah bawan Allah nan ba zai zo ya baki haƙuri ba. Ina ganin ke ɗalibarsa ce, sharewa zai, ko ba haka ba ne, menene kuma? Shine ya mata nasiha, ya wayan mata da kai, sannan ya ƙara zuwa makarantar ne ya sa aka kirawo ni. Ina fata an gane, ya ce kaji kaji yadda muka yi. Sannan ya ce wallahi ka burge ni, ya yi ta godiya, ya yi ta godiya, ya ce ka burge. To haka ake buƙata. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Duk daren dadewa idan ka tabbatar wani ne, misali wannan ma da nema mai girman kai wallahi ba zai ba, kuma ya cutar da kanka. Da ranar kiyama a gaban bainar ru'usun nasu za a fito a saka mata. Na rantsa da Allah a saka ma duk daren dadewa zo. An gane ko? Haka annabi wani bawan Allah ya ce ya rasulullahi fa ka taba fa. Annabi ya ce kai, duk gunda ya san na zalunce shi ya gaya min tun a nan rama, ya rama ko in biya shi, ba sai an je lahira ba. Annabin Allah fa, annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko ya shiru. Sai wani bawan Allah ya ce ya rasulullahi, wata ran ka taba zunguri na a yaƙi, ka zungurar da ainihin me an da sanda, ka ce kai gyara gyara sahu daidaita. Ce to bismillah wa karama. Ya ce ai a tuba nake a lokacin, sai ka tube. Annabi ya tube. Yana zuwa malam ya kalli ainihin wato hatimin nan na bayansa, kawai ya rungume annabi ya sumbanta, sai rasulullahi na yafe ma. Gane so nake in ga hatimin nan kawai. An kiyaye da kyau ko annabi ya nemi lalle a nemi duk abin da na yi yau ku zo in biya ku ka bari ranar alkiyama, wallahi al'azim kowa ya kai sai an rama masa, kowa ya kai. Haka annabi ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an yi wannan hisabin. Ko hararsa kai a duhu, kaga bai gani ba, a duhu ne. Ranar alkiyama Allah ya sani, kai wani zo ya harare ka a duhu.
Akai baka sani ba ma kenan gama ka zabga mahara masa hara sannan a shiga aljanna. Allah haka annabi ya ce duk an tsallake siraɗi akwai wani fili da za a ƙara tsayawa a filin, sai a tsaya a ce to kai a nan ma fa hatta iza nuqu wa huzibu, kaji ba sai an ƙara tacewa, an ƙara ƙwalƙwalewa. Wannan fa tsakanin mumini da mumini ne. Duk fa za a tunanin shiga aljanna, Allah ya Allah ya ƙara dakatar ya ce kai ba za a shiga aljanna ba sai hatta idza huzibu wa nuqu, an ƙara tacewa, an ƙara tsatsewa, ba za a shiga aljanna da ƙaiƙayi ba. Allah ka tsare mu. Wa qala Abdurrahman bin Mahdi, Abdurrahman bin Mahdi ya ce kunna fi janazatin, wata ran muna cikin wata jana'iza, fiha Abdullah Ubaidullah bin al-Hasani, a cikin ta jana'iza akwai wani babban malami Ubaidullah bin al-Hasani, wa huwa ala al-qada'i, yana alƙalanci a wannan lokacin. Fasaltuhu an mas'alatin, sai na tambaye shi wata mas'ala, fa galida fiha, sai ya kuskure a cikin wannan mas'alar. Fa qultu, sai na ce aslahaka Allah, Allah ya gyara mun kai. Kalma ce da ake faɗe don girmamawa ko aslahaka Allah, akramaka Allah, an gane irin wannan kalmomin. Allah ya gyara mun kai, akramaka Allah. Alqawl fi hadhihi almas'ala, wannan magana akan wannan mas'ala da ka faɗa kaza wa kaza ce, ma'ana abin da ka faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan Allah kuna ganewa? A take nan neman tambaya sai ya faɗi kuskure, shine fagalida. Ni kuma yana gyara ma kuskuren, na ce aiko akramaka Allahu, aiko asala haka Allahu, masalan nan fa kaza da kaza ce. Yace fa da raka sa'atan, sai sun koyar da kansa yan mintuna ko kuma awa guda ma. Sun marafa rasahu, akramaka Allahu kenan, alƙali babban alƙali. Sai ya dago kansa, fa qala, ya ce idan arji'u wa ana sagirun, ya ce lalle dole in dawo kan maganarka, amma fa ina kaskantacce. Dole ne, ai shine ai dole sai ka zuciyarka. Ai abin da ake so a nuna ma kenan, duk lokacin da ka faɗi magana ta gaskiya ta kuskure wani ya gyara ma, to sai ka ji komawa gaskiyan nan, sai ka ji to kai fa zuciyarka ta kaskantu, dan kai zuciya ba kyau. Sai ka ji to ai yanzu in ka koma kan waccan gaskiyar, to fa zuciyarka ita kuma ta kaskantu. Sai ya ce yanzu zan koma wa gaskiyar nan, amma fa wa ana sagirun. Yanzu haka ya ringa maimaitawa kuna ji, ya ce izan arji'u, haka zan dawo kan maganarka, wa ana sagirun, ina kaskantacce, amma fa la'an, na rantsa da Allah, la'an akuna zanaban, kaji mai tsoron Allah ne, ya ce wallahi in zama jela, zanaban jela nan, ma'ana in zama mai biyayya fil haƙƙin a gaskiya, shine jela ɗin ai, tunda abin da kake baya ahabbu, shi ya fi soyuwa ilayya zuwa gare ni, min an akuna ra'asan, da in zama babba, in zama kai kenan, da jela da kai, kai ba shi yake gaba ba, jela tana baya, to ai jela kaskantacciya ce, kai kuma ai maɗaukaki ne, ko ba haka ba ne? Ai ma'ana in zama kaskantacce din, to ya fi in zama shugaba fil baɗilin abanna. Shine abin da yake hana mutane dawowa kan gaskiya yanzu. Ka daɗe kana faɗin kuskure, rannan kana ta karatu ya ka gano ba daidai ba, duk gasu nan malam. An gane? Eh, kalli dai wannan jabberin ma da ya ci sunan nasa jabberi, har yanzu ya ƙi yadda ya dawo yoki akan mata yake. Kawai da yana ganin yana kan bata yanzu wai waɗannan tsirarin jama'ar da suke bin sa dan tsirari ne, waɗanda suke bin sa nawa suke, tsirari ne, tsirarin jama'ar nan. Yana ganin wai idan ya dawo ya ce shi ba gaskiya ba ne, shi kenan ba ya rasa su. Wani ma wataƙila shaƙarsa zai wani, to me dan ya shaƙe ka ka mutu. Tana dubun nan jama'a ma waɗanda suka bi mutum sama da linkin jama'a na kama da suka gano gaskiya sun zo sun faɗa, kuma ba su rasa jama'ar ba. Ƙarshe ma su ƙara samun wasu jama'ar fiye da na dama yayin da ka dawo gaskiyar malam. To amma ina, saboda wannan mugun ciwo din, wannan girman kai mugun ciwo ne wallahi, da na rantse muku. Da dama sai ya hana ka dawo ka ce to jama'a, ka tara jama'a, jama'a abin nan da na faɗa kawai abin da fa zai kenan yanzu. Alƙali duk abin nan da ne kuskure ne na yadda, tunda an ƙure shi, an ƙure shi ƙoƙot babu, amma ya dawo ɗin ya ce na yadda babu, a yana ganin zai rasa waɗancan tsirarin jama'a nasa. Na fata an gane, ya ce na yadda abin da na faɗa ɗin nan duk na gano ba daidai ba ne, to kuma wataƙila sai Allah ya ganar da kai ɗin, don wataƙila Allah ne bai ganar da shi ɗin ba, bai dawo da shi ba, don shirya a hannun Allah take. Ina fata an gane, eh, ɓata a hannun Allah yake, yanzu ya ga dama ya dawo da kai, shikenan ka rasa yadda aka yi malam. An gane, in ga dama ya batar da mutum duk rigimar da za a yi wallahi ba ya sa ganar da shi ba, sai.
Yasa za ka ga annabi dama a farkon lokacin da duk zai gabatar da wa'azi ko menene sai ya fara da innal hamdalillah, ko ba haka ba ne? Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina, saboda tana da sharri, wa min sayyiati a'malina. An gane, may yahdihillahu kaga fala mudilla lahu wa man yudlil kaga fala hadiya lahu. Dan fara gaya ma a matsayin da zaka yi karatu ka sani duk bayaninka, an gane, ɗaukar bayanin daga Allah ne, shiryan nan daga Allah ne. Duk bayaninka dan ka batar da mutane, batan nan daga Allah ne. Sai dai kai zaka zama kana da kamasho mai girma na shiryantarwa ko na batan. Dan Allah ana ganewa? Eh, shine ka'ida. Allah ka datar da mu.
Malam
Jama'a kuna gane karatun nan da kyau?
Da Malam Jafar da Sheikh Gumi suna da wannan hadisi.
Da haka ne, haka ne. In suka yi su ce na yi kuskure, kaga alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta rashin girman kai. An gane, ga Muhammadu Nasiruddin Albani ma a littafansa muna ganin haka da yawa wallahi. Duk inda aka zo wani ɗalibin sai ya zo ya ce ranka daidai akar makalla hadisin nan fa da ka inganta ba haka ba ne. Sai ce to yaya ne? In ka je ka ɗauko ka kawo zai ce na yadda. To in ya dawo ko a littafinsa sai ya ce hadisin nan da na inganta yayi a babi kaza da kaza ba daidai ba ne. Kuma sai ya ce wani ɗalibi na ne ya nusatar da ni. Dan Allah ana ganewa, wannan shine daidai, alama ce ta tawalu. An gane, duk manyan manyan malaman nan magabata za a gan suna da wannan. Duk sanda aka nusatar da su za su karɓa, amma kin karɓan nan sai kaga da ƙarshe ma Allah ya watsar da mutum. Allah ka tsare mu, Allah ke mu. Kaji asani ɓangare na biyu, yanzu nan mun gama ma da ɓangare na uku, na farko shine kin ɗaukar gaskiya. Wanda ya gaya ma ka ɗau gaskiya kuma shine ɗaukaka. Zuciyarka za ta taraya ma, yanzu na ɗau gaskiyar nan fa shikenan fa na kaskanta, shikenan na wulaƙanta, shikenan yanzu wancan shine girma, shine babba, ni yanzu na wulaƙanta. Akan haka sai ya kafe. To gashi ya kama ɗan misalai, ya kama magana sai da na Umaru, ya kama magana wani babban tabi'i, ina fatan an gane, da ya ce gashi kuma ya ɗau gaskiyar, da ƙarshe ya koma ya ɗau gaskiyar, shine kuma ɗauka da daraja. To tana da ɓangare na biyu, ma'anar girman kai shine gamadun nasi. Wala gamadu, ma'anar gamadu huwa al-ihtiqaru wal izdira'u wal istisgharu. Malam duk ma'anar su ɗaya. Yana na ta ma ne dan ka san a larabce duk an faɗi waɗannan shine renuwa, shine wulakantar da mutum, shine kaskantar da mutum, rena mutum, kaskantar da mutum, wulakantar da mutum, shine ma'anar algamadu. Fa gamadun nasi, ma'anar gamadun nasi huwa ihtiqaruhum, shine wulakantar da mutane, wastisgharuhum, an gane, da ganin su kanana, kai ne babba, wal izdira'u bihim, da rena su. In ka kana yin wannan dabi'ar kai kana rena mutane, ko ɗanka ka daina rena shi wallahi, wanda ka haifa kenan, ko da zai zo ma da abin da wallahi baka taɓa sani ba a rayuwa, zo ma da wani tunani mai kyau, an gane, kuma a rinka shawartar su, ko ƙananan ne rinka shawartar su, sai ga ya gano abin da kai ba gano ba. Amma kana ba su wannan damar, eh kai kuskure su zo su gyara ma, amma in baka ba su wannan damar ba za su gyara ma ba. Ko ba gaba ne, yana kallo saboda ya san zaka tattabkar, ko ba gaba ne, eh zaka zagar ka ci mutuncinsa. Daga nan zaka fara ganowa tun daga gida, wallahi kana da ɗabi'a ta girman kai da kake da ihtiqari da istisghari. Allah ya tsare mu. Wa tarafu an sana'i alaihim, da wai kai baka son ka ji ana yaban su, kai wai kai da an yabo wani mutum sai ka ji zuciyarka tana kumbura haka kawai ba, shine a tarafu an sana'i, kai ba za ka iya yaban su ba, idan kuma ana yaban su ma ka rinka bakin ciki, akwai alamar raina mutane. Allah ya tsare. Kana ana yaban mutane ka ji daɗi malam, kai ma ka tsoma baki malam, me yayi? Kai abun ayaba masa ne abun, amma ka zuciya kawai tana tabar masa, kuma ba za ka iya yaban su ba. A tarafu kenan, Allah ya tsare. Bi fadailihim, an gane da kyau ko? Da ainihin wato kyankyami, wai kai baka son a yabe su, a faɗi falalarsu. Wa adamil i'tirafi bi huquqihim, da rashin furtawa da wani haƙƙinsu. Wasu fatihimul fadila, da siffofinsu fiyayyu, kaga kai wani bai isa faɗi falalarsa ba, ba zai iya ba, wallahi ba sa iya yi. Anu hadha laghamadi, kai kaga wannan renuwan ma malam, wani sa'in takan kai ƙarshe, an gane, takan kai ƙarshe, takan zurfafa ma ila a ƙasa madahu, a wajen mai wannan girman kan, takan kai ƙarshe inda ma a yayin da yuhawilu yake ƙoƙarin ma hadama fada'ilin nasi. Kaga bai fayabe su ba, bai faɗi falalarsu ba, amma in ya kai ƙarshe ma renin kuna ji, sai ya rinka fafutuka, ya rinka ƙoƙarin rugurguza ɗabi'o'in nasu ba, rugurguza darajar tasu.
Duk wani mutum da ya san yana da daraja ma, sai ka ga kurukuru da bakinsa ma yana tashi yana rugurguza falalar tasa da darajar tasa. To renuwa ya kai ƙarshe malam, Allah ya tsare mu. Wa damsa kamalihim, ai ma'ana yuhawilu, sai ka ga yana ta fafutuka ɗamsa buce buce kashe ina fata kamalihim, kamalarsu, wata kamalarsu. Duk inda ya zauna sai ya yi ƙoƙarin ya aibata su, saboda ba suna da falala. Wai shi a tunaninsa ta haka zai kashe falalar tasu, ta haka zai kashe ɗaukakar tasu. Duk inda ya zauna haka ba zai yabe su ba. To ba sai ya shiru ba shikenan, saboda yana ganin ba su yi sai ya yabe su ba. A sai ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro sharri da ƙazafi don ya ɓata su, don wannan falala tasu da wannan ɗaukaka tasu kada a ganta. Wata haƙirahum, sai ya yi ƙoƙarin ƙasƙanta su. Wata sigirahum, sai ya yi ƙoƙarin ainihin mai da su ƙanana, su ba a bakin komai ba. Bil kadhib wal buhtani, ta hanyar ƙarya da ƙire. To wannan ya kai ƙarshe kenan malam. Wannan ainihin shi girman kan nasa ma kana ji an gane balaga ila madahu, shine abin da malam yake nufi. Ya yi shiru, duk inda ya zauna ba zai faɗi falalar wani ba. Shi ba wanda ba ka taɓa jin ya faɗi falalar wani mutum mai kima da daraja ba, sai dai ya faɗi tasa ko ya faɗi tasa. To ba ya tsaya nan ma ba, to in ya kai ƙarshe kuma a masu falalar, masu darajar, sai ya ƙoƙarin ya ƙirƙiro ƙarya da ƙazafi ya yaɓa musu. Buguyata, ka san dalili? Neman ihtifazul mutakabbiri, shi mai girman kan yana son ya kiyaye bil makanatil aliyya, wannan daraja ta sama ɗaukakiya, shi kaɗai za a ringa gano haskensa, shi kaɗai za a ringa gano ɗaukakarsa, wai dan ya kare ta li nafsihi, a karan kansa, duna al'akharina, banda shauran. Shine dalili. Wai duk ba mutakan da yake wannan fa na ƙoƙarin ɓata wasu, kada a gano falalar wani sai dai tasa. Wa iyyazu billahi. Fal mutakabbiru, kaga mai girman kai, idza lam yastati, idan bai sami ikon an yi ataliya makanatal majadi ba, idan bai sami ikon ya samu wannan ɗaukakar ba, bi kamalatihi, da cikarsa, shi ya ga darajarsa da kamalarsa ba ta kai ba, to in dai bai samu wannan ba, to fa innahu yuhawilu, zaka ga yana fafutuka, yana ƙoƙarin an yi ataliyaha, ya ga ya samu wannan ɗaukakar, bi tahdim kamalatil akharina, da rugurguza kamalar wasu. Mai girman kai yana da wannan ɗabi'ar. Idan ya ga shi ba shi da kamalar da zai ɗaukaka, sai yasa malamai ma suka ce duk wanda kaje yana sukan darajar wani, to ba shi da daraja. Fafutuka yake ya samu daraja ta hanyar sukan wasu. Wai ya billahi. To ai yanzu kyakkyawan misali ne ma ga wannan jabberi din dan kurkukun nan. Ko kaga ai banza ne, bai da kamai, an gane, eh, bai da kamai wallahi. Amma duk abin da yake ƙoƙarin sa kaga ya ci mutuncin mutane, wai shi a ringa ganin sa maɗaukaki, ba shine ga suna ta ihu ba, ko ba haka ba ne? Wai shine mai girma, shine maɗaukaki. Duk wanda zai soki darajar wani, za ga bai da daraja, kaskantacce ne. Shine ma'ana, shine dan me duk wanda ya ga ya kasa samun ɗaukaka ta hanyar shi a kamalarsa bai kai ba da ya samu ɗaukaka a girmama shi a ɗaukaka shi, to zai iya ƙoƙarin an ya taliya ha ya ga ya hau wannan darajar bi tahdimi kamalatil akharina, ta rugurguza kamalar wasu, cikar wasu, wal haddi an makanatihim, da suka, da ƙoƙarin sukar wannan darajar tasu. Da an soke ta, ku da ya tattara yana gaya muku, ai kaga za ku rena waɗancan mutanen, saboda an yi hadda a gare su ko an ci mutuncinsu, to shikenan shi kuma ga yi za a rinka gani da girma. To duk mai girman kai yana da wannan ɗabi'ar, yayin da ya ga shi a karan kansa bai kai ba, to sai ƙoƙarin ya ci mutuncin wasu don wai darajarsa ta ɗaukaka. Allah ya tsare, Allah kiyaye. Ina ganin sai mu dan tsaya a nan, sai mu tashi alfarqu bainal kibr wal ujub, bambanci tsakanin alkibir da ujub. Allah ka datar da mu. Shi ma duk zai gaya mana bambancin, Allah ka dara mana sati mai zuwa. Allah ka tsarkake zuciyarmu, Allah ka kare mu daga wannan mummunar ɗabi'a, Allah ka taimake mu, ka tsare mu. Ina jin ka.
Akar makalla, yanzu mutanen da kamar ana hira, abokin aiki ne ko na unguwa ko dai abokin mutum, sai mutum ya ce, sai irin a ce ga wanda ya faɗi magana, ana faɗa, sai a ce to in gaske ne bara a tambayi wani, sai a tambayi wani nan ko ta waya ma ko ta abu nan, sai ce a ce dai ga magana gaskiya, sai ce shi dai bai yarda ba, yana nan akan ra'ayinsa. Wannan shi ma girman kai ne.
Ta shi ne duk mun faɗa yana daga ciki, in dai ka san wancan magana ce gaskiya.
Shi wannan sai ka kiyaye mutum ma daga masa irin wannan magana.
Gane, a kiyaye. In har ka san abin da wancan ya faɗa gaskiya ne sai ya ƙi bi, girman kai ne. In ko ka san daman ba gaskiya ba ne, wannan ba a kiransa girman kai. In ba gaskiya ba ne ka kafe akan gaskiya ka yi, ba laifi ba ne wannan. Dan Allah ana ganewa. Amma kai a karan kanka, a zuciyarka kai ma ka sani, ka san shine mai gaskiya, amma dan dai a ƙara rena shi. An gane, dan kawai kai kana ganin ka rena shi, bai isa ba, bai isa ya faɗa ka ɗauka ba, saboda kana cewa ka yadda ka kai ma sai a ce ashe wani kaga ya fi shi gaskiya. Wannan kalmar da mutane za su ringa faɗi, kai ɗaukaka ne a wajen ka, ba wani abu ba ne. Dan ka saryo yanzu ka zo ka ce jama'a ku sani, ka dawo ma majalisun gobe, jama'a wani abin nan da ya faɗa kuma wallahi wataƙila ƙaninka ne. Ka gane, ka fi ɗaukakar daraja, ka fi hikima a wajen aikin ma. Malam shine ɗaukaka, shine daraja. Allah ya datar da mu a kiyaye irin waɗannan abubuwan. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu. In Allah ya kaddara, kamar yadda na ce, wannan Asabar din za mu fara littafin arba'una hadisan ɗin nan. An gane, kullu hadisin fi khasalataini a masallacin mu nan, amma bayan isha'i ne an gama karatun alqur'ani. An gane, amma kamar yadda na faɗa, hadda za mu yi. Idan kai ma za ka zo, ka zo a riƙa haddanta kai. Ina fata an gane, hadda za mu rinka yi na wannan littafin. Ya Ubangiji ka datar da mu, ya Ubangiji ka jibinci lamarin mu. Hakan wai don a samu tarbiyya ne, a ƙara tarbiyyantar da ƙwaƙwalwa, ko don ita ƙwaƙwalwa sai an takura mata, sai an tarbiyyantar da ita. In ba ka ba ka sakaka, ko ba haka ba ne, sai ka ga ta lalace. Wataƙila wannan wataƙila sai ya zama wani buɗi ne da kai ma an taimaka ma yadda za ka ringa ɗan ainihin ƙara ƙoƙari na haddace hadisan annabi, ka samu albarkar rayuwa. Allah ka ƙara mana albarka. Wa alaikum assalam.
Malam, karatun da aka jiya a kan sallahu,
Mhm. Mhm.
kamar a yau jiya bayan na je aikin hajji, bayan mun gama ci abinci sai wani ya mun waya, sai ce in zo masa da
Mhm. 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 Mhm.
to sai na ga na yanke
Wai kuwa tun da ka yi karatun nan yanzu an ce lalle sai an baka kuɗi.
Amma malam, kamar yanzu shi abokina ko na kawo masa bai bani ba, ba matsala.
To eh eh za ka ce ka yafe masa ta shi da wala. Eh, amma dai to idan shari'a dai kun ji shi yana ganin kamar ba za su samu matsala ba. To ita kuma shari'a ba ruwanmu da wancewa ni a garin kaina tunda na ga ba matsala barin siyo man ni dai a tunani na. Amma abin da ya ce shi ya ce zai iya ce ma ya bambar misali in ma ya ce ba zai bashi ba. To amma in aka kalli doron shari'a ta ce ita dai sallahu sai fa an ba da kuɗi. In ba ba da kuɗi ba kada a yi. Ina fata an gane. Saboda haka ni dai ina kan nan. Ina kan dai doron shari'a gaskiya sai an ba da kuɗi. Amma game yadda ya faɗa irin wannan za ka je bugo ma waya da Allah tawo mun da ni ma abincin nan. Haka ne kawai.
Yanzu a nan ba zai iya juyawa kan
Alme ban ji ba. Ayo, tunda a al'adance a koma urhu in da take shigowa cewa shi dai wannan kasan ba za a samu matsala ba. Akwai ainihin wato sallahun da a al'adance zai iya jawo matsala, akwai sallahun da al'adance ba zai jawo matsala ba. Shi kenan malam sai a kawo da fuska. Malam ya kawo urhu, shi ma kuma abun duba ne a shari'a. Shi ma urhu din ana duba shi, in dai aka san al'adancen ba zai kawo matsala ba. Kamar yadda kace yanzu babanka ne ya baka sallahu ya kace a'a abba baka ban kuɗin ba. Kaga shi kuma wannan ai ko bai ba kuɗin ba zai ce ba ma zan baka ba. Kaga dole ka tawar da shi. Kaga duk zai yi shigo a irin waɗannan al'adancen da malam ya faɗa. Gaskiya ne wannan. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ai ka sauka mana da ruwa kwana biyu da babu. Ubangiji kai mai baiwa ne, kai mai falala ne. Allah ka sa mana albarka a wannan rayuwa. Ya Ubangiji akwai yan uwanmu har yanzu muna cikin masifu da bala'i da ake kama su, ake kaskanta su, ake wulaƙanta su, suna nan ma a wannan doron ƙasa, a wannan ƙasa tamu, ba ma a wani nesan duniya ba. Ya Ubangiji ka kama mana ɗauki. Ya Ubangiji ka tafiyar da waɗannan mugayen halaye. Ya Ubangiji ka tafiyar da waɗannan mugayen halaye. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka yi magani, Allah ka yi magani, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka taimake mu ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu dhalika indana wa kullu dhalika indana wa kullu dhalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.